Kiran ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar kasuwar Rimi da bakin asibiti, Malam Abdulkadir Ma'ul Ainaini, yayin da yake ganawa da manema labarai, ciki kuwa har da gidan talabijin na Alsababa, inda ya ce ya kamata gwamnatin jihar Kano ta kalli ƙananan 'yan kasuwa wajen tallafa musu da jari da kuma dukkanin buƙatunsu domin dai su dogara da kansu a matsayin Kano na cibiyar kasuwanci a Najeriya. Ya ce matuƙar gwamnati ta yi haka ta tallafa wa 'yan kasuwa, to lallai kuwa kasuwanci zai bunƙasa, domin akwai buƙatar ƙarin bunƙasar kasuwanci a arewacin Najeriya, musamman ma a jihar Kano da take cibiyar kasuwanci a Najeriya. Ya ce daga sassan arewacin Najeriya ake zuwa yin kasuwanci a wannan gari na Kano. Ya ƙara da cewa kasuwarsu ta Rimi bakin asibiti tana karɓar baƙi daga sassa daban-daban. Ya ce akwai buƙatar ƙara faɗaɗa kasuwar da kuma yadda ta kasance mai yawan gaske da girma, saboda yawan da take da shi yasa ake samun cunkoso a bakin titi. Ya ce matuƙar gwamnati za ta shigo domin tallafawa 'yan kasuwar, to kuwa wannan al'amari zai kasance wani abu na daban.
Wannan abu da aka yi ya kawo mana da shi, domin idan ka shigo kasuwanmu da dare ya fara, za ka ganta tas cikin haske. Mai sai da kaya zai sai da kayansa cikin annashuwa, wanda suke shigowa don aiwatar da siye da sayarwa a kasuwar su ma suna yi cikin nutsuwa, cikin jin daɗi. Wannan ba ƙaramin abu ne wanda muke alfahari da shi ba, kuma muna gode wannan gwamnati da kuma abubuwa wanda muke samu na tagomashi a cikin gwamnatin nan, wanda gwamnatin alhamdulillah ta ɓangaren tsaro, su jami'ai wanda suke kula da hanya, 'yan karota, ba sa su ma ƙasa a gwiwa gurin su ga kasuwar mu ta zauna lafiya, da kuma ɓangaren tsafta. Wannan gaskiya abubuwa ne da yawa wanda muka samu ta wannan shekaru 3 na wannan gwamnati masu albarka. Don haka muna yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi da Allah ya ƙara taya shi riƙo, Allah kuma ya maimaita masa wannan gwamnatin tasa mai albarka, Allah kuma ya riƙo da hannayensa.
Alhaji Abdulkadir Ma'ul Ainaini, wanda aka fi sani da Baba Ciyaman, a matsayinsa na shugaban kasuwar ta Rimi asibiti bakin asibiti, ya bayyana cewar kiraye-kirayen da al'umma suke da cewar a canzawa kasuwar matsuguni zuwa wani wuri na daban wani abu ne da yake na ci gaba.
To alhamdulillahi, kiraye-kirayen da al'umma suke shi ma kira ne na abin nan. Ita din da aka ce yau kasuwa ta tumbatsa kuma ta kai wani matsayi, to dole ne wasu za su dinga ganin akwai buƙatuwar a faɗaɗa ta, domin mutanen da suke ƙoƙarin su shigo su ma don su zo su nemi abinci a ciki, su ma suna nan jibge. Domin kullum mu jihar Kano jiha ce wacce Allah ya albarkace ta da mutane, tunda jiha ce wacce Allah ya albarkace ta da zaman lafiya. Kullum baƙi in suka zo suna neman gun da za su tsuguna su nemi kuɗi bayan gurin da za su samu su zauna na kan gidaje. Da haka shi isa kullum kowa yake ganin kamar kasuwar tamu ta masa kaɗan, inda daga population ɗin da muke da gurare ne ɗan tsirarin mutane suke aiwatar da kasuwanci. Yanzu kuma alhamdulillah muna da membobi da yawa a kasuwa waɗanda lissafin sun aka faɗa wani zai mamakin a ce iya waɗannan mutanen su suke neman abinci a cikin kasuwa. To wannan shi yake bayarwa mutane su ga akwai buƙatar a sake buɗawa. To amma mu ta fuskan mu 'yan kasuwa ba za mu ce kada a buɗa ba, don muna fatan a ce an buɗa kasuwa ta fi haka. Kullum muna son gwamnati ta ƙara yawaita kasuwanni, domin mutanen da suke da buƙatar su shigo kasuwa suna da yawa. Amma kasuwar mu a yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, mutanen da muke ciki muna da yawa. Ɓangaren dai buɗawar, muna fatan idan gwamnati za ta sake samun wani gurin ta buɗa, to waɗanda ba su samu gurin da za su tsuguna ba ko waɗanda suke a kan hanya su kuma su koma can domin su ci gaba da aiwatar da kasuwancinsu.
Baba Ciyaman Ma'ul Ainaini ya ce fa ya kamata a yaba gwamnati bisa yadda ta samar da harkokin tsaro, musamman 'yan karota a kasuwar. Amma ya ƙara da cewar a matsayinsu na ƙungiya sun samar da jami'ai da za su tallafa jami'an karota wajen inganta tsaro da tsare dukiyoyin al'umma a cikin wannan kasuwa dare da rana. Ya ƙara da cewa
Alhamdulillah, mu ta ɓangaren mu muna da Mutane wanda muka ɗauka, ce matasa waɗanda suke kewayawa suna kuma nusashe da duk mutanenmu waɗanda suke sun ci hanya domin su kau da kayansu daga kan hanya su koma kan tsarin da aka ɗora su. Kuma haɗin gwiwa ne da jami'an tsaro masu kula da hanya, wanda su ne waɗanda jami'an gwamnati ne KAROTA, suna aiki tare da su wurin kau da ɓata gari waɗanda suke shigowa ma domin su yi sace-sace, domin ko ina ana fama da wannan. Insha Allah in ka ga abin ya faru, to sai dai idan mutanenmu bai kai kai ba, amma duk inda idan mutanenmu ya kai kai, suna ƙoƙari gurin su kau da wannan abin domin a samar da yanayi mai kyau a gurin. Sai dai duk da haka muna roƙon gwamnati ta ƙara mana abin, domin shi an ce kana kyau ka ƙara da wanka. To ita gwamnati kullum muna daɗa gode mata da abin da take, domin ta daɗa kawo mana, ta ƙaro mana jami'an tsaron da suke kula domin a ci gaba da abubuwan don a ci gaba da samar da zaman lafiya. Domin muka yi la'akari da abubuwan da suka dinga faruwa a baya, yanzu an samu sauƙi. Da an aka ce bakin asibiti, wasu na tunanin ko za a yi wasu abubuwa ko masu ƙwacen waya ko guje-gujen 'yan daba, amma wallahi alhamdulillah yanzu cikin tsare-tsare da taimakon Allah da irin gudunmawar da gwamnati take ba mu, da mu ma da mu kwanta ba mun tashi muna yi, alhamdulillah abin ya zama tarihi. Yanzu babu wannan abubuwan a kasuwar mu, alhamdulillah.
Da yake magana kuwa dangane da irin yadda dangantakar da take tsakanin 'yan kasuwa da hukumar asibitin Murtala da ke a Kano, ya ce akwai kyakkyawar dangantaka, sai dai ya shawarci 'yan kasuwar a kowane lokaci.
To alhamdulillah, wannan magana, ita kasuwar mu kusan mu ce kasuwa ce wacce ta danganci asibiti, makarantu da gurare, wanda kuma ta nan aka fi fitar da kasuwa. Asalin shaguna ne wanda suke a jikin gefunan hanya wanda aka yi su, da kuma waɗanda suka samu kiosk kiosk na gefe inda gwamnati ta tanadar don a zauna a ci kasuwa, da kuma waɗanda suke a jikin makarantu. Kusan shi ne ya assasa kasuwar tamu wanda ta zama ake kiranta har kuma ta kai inda ta kai yanzu. To amma dangantakar mu da hukumar asibiti, magana ta gaskiya, kamar yadda muka sani, ita gwamnati ta haramta kasa kaya a jikin katanga asibiti. To mutanen da suke kasawa mutane ne wanda ba su da matsuguni kuma ba su da inda za su je su kasa kayansu, kuma masu ƙananan ƙarfi. To amma ta nan ɓangaren kullum muna nuna musu duk wanda yake zaune a nan gurin ba guri ne permanent ba, dole ka sama kanka wani guri wanda yake, ko ka fara tunanin samawa kanka guri, domin gwamnati ba za ta ƙyale a ci gaba da waɗannan abubuwan ba, mun sani, domin duk gurin da yake hanya ce ba guri ne wanda aka yi shi don a kasa kaya ba. Babban roƙon da zan yi da gwamnati ta wannan ɓangaren shine akwai 'yan gurare da muka sani a kusa da mu a nan kasuwar, kamar nan jikin wannan Shawuci Motor Parks wanda aka mai da shi aka shaguna. To ciki akwai guri wanda ana ɗiban fasinja, ce kuma bus stop ne na abun nan. To inda za a zo mutanenmu a yi tsari a fitar da hanyoyi, gurare da tebura matsakaita waɗanda mutane za su iya tsugunawa, don Allah da za a iya ɗebe mutanen nan domin su koma can su ma su samar da gurin da za su dinga kasuwanci. Kuma dan na biyu an raya gurin, na uku kuma ita ma gwamnati za ta dinga samun kuɗin shiga ta wannan ɓangaren, kuma an killace 'yan kasuwa daga zama a kan titi. Ina ga za a rage wannan abubuwan da ake faɗa na cunkoso da yardar Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.